الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana daga cikin abubuwan da suke nuna cewa tabbas wannan addini daga Allah yake, kuma wanda ya shar'anta wannan shari'a tabbas ya san abin da ya halitta. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ya halitta, kuma tabbas Allah Maɗaukaki mai tausasawa ne, kuma Allah Maɗaukaki masani ne kuma gwani ne wajen ba da labari. Masu mu, kada a manta, muna nan muna yin bayani ne game da yadda manufofin shari'ar addinin Musulunci ta kasance a zamanin Saidina Abubakar da Umar da Uthman da kuma Aliyu, inda muka yi bayanin irin yadda Saidina Abubakar ya kiyaye addini da kuma yadda ya kiyaye rai da kuma yadda ya kiyaye tsatso da kuma yadda ya kiyaye hankali da yadda ya kiyaye da kuma yadda Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen kiyaye dukiya. Don haka Saidina Aliyu radiyallahu anhu shi ma ya bi sahun waɗanda suka gabata, wato Saidina Abubakar da Umar da kuma Uthman, wajen ƙoƙarin kiyaye waɗannan muhimman manufofi guda biyar, inda muna cikin bayani ne akan irin yadda Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya kiyaye addini sai lokaci ya halinsa, inda muka tafi hutu. Yanzu kuma insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda za mu ci gaba da bayanin akan hanyar da muka fara na yadda Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya kiyaye addini. Yana daga cikin abin da yake nuna mana yadda Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya kiyaye addini shine huɗubarsa da ya yi bayan ya dawo daga Nahrawan, inda ya yaƙi Khawarij waɗanda suka yi fito na fito da gwamnati. Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya tashi a cikin mutane yana cewa, kamar yadda Ibn Kathir ya rawaito a cikin Albidaya wan Nihaya a juz'i na 7 shafi na 342, yana cewa: Alhamdulillahi fatiril khalqi wa faliqil isbahi wa nashiril mauta wa ba'ithi man fil qubur. Yana cewa godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci halitta, wanda kuma zai tashi matattu, wanda kuma zai fitar da waɗanda suke cikin kabari. Wannan farkon na huɗubar kawai za mu fahimci irin yadda Saidina Aliyu radiyallahu anhu yake kiyaye addini, saboda tunatar da mutane lahira da kuma girman Allah. Wannan zai sa su yi ƙoƙari wajen yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, wanda hakan shine haƙiƙanin kiyaye addini. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa usikum bi taqwallah. Kaga sai yake cewa ina yi muku wasiya da tsoron Allah, wanda tsoron Allah shine yin abin da Allah yake so da kuma hannuwa daga abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Fa inna afdala ma tawassala bihi al-abdu al-iman wal jihadu fi sabilihi wa kalimatul ikhlas fa innaha al-fitra. Saboda mafificin abin da bawa Zai iya zama cewa ya samu hanya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine imani da shi da kuma yin ikhlasi wajen aiki. Wa iqamis sala fa innaha milla, da kuma tsayar da sallah, saboda tsayar da sallah ita ce ginshiƙin addini. Kaga wannan shi ma zai nuna mana irin yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake ƙoƙari wajen kiyaye addini. Wa ita'iz zaka fa innaha min faridatihi, da kuma ba da zakka, saboda ba da zakka tana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta. Wa sauma shahari Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan, fa innaha junnatun min azabihi, saboda yin azumin watan Ramadan garkuwa ne daga azabar Allah. Wa hajja baitillah, da kuma ziyartar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yake cewa wasilatar rahim, da kuma sada zumunta, saboda sada zumunci yana taimakawa wajen mutum dukiyarsa ta ƙaru kuma ajalinsa ya zama yayi nisa. Sai yake cewa wasun al-ma'ruf, da kuma aikata aiki wanda yake mai kyau, fa innahu yadfa'u mitata su, saboda yana tunkuɗe mutum ya yi mummunan mutuwa. Wa yaƙi Masari alhaul, kuma yana taimakawa wajen mutum idan ya zo mutuwa, mutuwar tasa ta zama da sauƙi. Sai ya ci gaba da yin wasiya inda yake cewa afidu fi dhikirillah fa innahu ahsanu dhikr, ku yi ƙoƙari wajen yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda yawaita ambatan Allah shine ambato wanda ya fi kowanne fifiko. Warghafu fi ma wa'adal muttaqun, ku ci gaba ku yi ƙoƙari wajen kwaɗayin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa masu tsoron Allah alƙawari. Fa inna wa'adallahi asdaqul wa'ad, saboda alƙawarin Allah shine alƙawari mafi gaskiya. Waqtadu bi hadi nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, ku yi ƙoƙari wajen koyi da shiriyar annabinku sallallahu alaihi wasallam, fa innahu afdalul huda, saboda shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce shiriya wacce take tafi kowace. Wa ta'allamu kitaballah, ku yi ƙoƙari kuma wajen koyon littafin Allah, fa innahu afdalul hadith, saboda littafin Allah shine zance wanda ya fi kowanne fifiko. Wa tafaqahu fid din, ku yi ƙoƙari kuma wajen koyon addini, fa innahu rabi'ul qulub, saboda addini yana gyara zuciya yana kuma kyautata ta. Wa ahsinu tilawatahu fa innahu ahsanul Qasas, ku yi ƙoƙari kuma wajen kyautata tilawar Alƙur'ani, saboda kyautata tilawar Alƙur'ani shine mafi dacewa, saboda Alƙur'ani ya ƙunshi ƙissoshi waɗanda suke sun fi kowanne ƙissa daɗi da kuma fifiko, tunda sun zo ne daga bakin da baya ƙarya. Wa idza quri'a alaikum fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan aka karanta muku Alƙur'ani to ku yi ƙoƙari ku saurari wannan Alƙur'anin kuma ku yi shiru, saboda wannan shine zai sa ku samu rahama. Wa idza huditum li'ilmihi fa'malu bima alimtum bihi la'allakum tahtadun. Idan aka taimake ku kuka fahimci Alƙur'ani kuka gane shi, to ku yi ƙoƙari wajen aiki da shi saboda ku samu shiriya. Fa innal alima al'amila bi ghairi ilmihi kal jahil ja'ir alladhi la yastaqimu an jahlihi. Saboda duk malamin da yake yin aiki ba da abin da ya sani ba, to ba shi da bambanci da jahili wanda yake azzalimi. Kaga wannan yake ƙara nuna mana girman Sayyidina Ali, wannan yake ƙara fito mana da irin yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake ƙoƙari wajen kiyaye addini da kuma tabbatar an bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa kada ku sake ku rafkana daga gaskiya, in kuka rafkana daga gaskiya sai ku yi asara. Ala wa inna min al-hazm an tathiqu wa min al-thiqati Allah taktarru. Yake cewa yana daga cikin jajircewa da kuma samun tsayuwa akan abu shine mutum ya zama yana da aminci da waɗanda yake tare da su. Amma yana daga cikin kuma amincewa kada mutum ya samu ruɗi. Wa inna ansahakum li nafsihi atwa'akum li rabbih, wanda ya kasance ya fi yi wa kanshi nasiha to shine kuma zai fi zama ya fi biyayya ga ubangijinsa. Man yuti'illaha ya'man wa yastabshir, duk mutumin da ya biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala to zai samu aminci kuma zai samu bishara. Wa man ya'sillaha yakhaf wa yandam, duk wanda ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala to zai zama ya ji tsoro kuma zai yi nadama. Thumma salullaha al-yaqin, sannan ku roƙi Allah tabbatuwa. Warghabu ilaihi fil afiya, kuma ku yi kwaɗayi ga Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da kuke cikin zaman lafiya. Sannan ya ci gaba da cewa mafi sharrin al'amura su ne abubuwan da aka farar. Yake cewa wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla muhdathin mubtadi. Yake cewa duk wani abu da aka fara to bid'a ne. Yake cewa wa man ibtada'a faqad dayya, duk mutumin da ya bid'a to tabbas zai zama cewa ya tozartar da addini. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu a cikin wannan huɗuba tasa ya ci gaba da jan hankalin mutane zuwa kyawawan ɗabi'u, wanda saboda tsawon huɗubar ba za mu iya karanta ta duka ba, amma dai za mu karanta wasu abubuwa waɗanda suke muhimmai. Yake cewa ku dinga yin gaskiya tare da Allah, fa inna Allaha ma'a man sadaq, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mai gaskiya. Wa janibul kadhib, ku nisanci ƙarya, fa innal kadhiba mujanibul lil iman, ku nisanci ƙarya saboda da ƙarya da imani sun yi hannun riga. Sannan kuma duk wanda yake yin ƙarya to yana gefen halaka. Ala wa qulul haqqa, ku yi ƙoƙari ku san gaskiya ku dinga kuma faɗanta, wannan zai sa ku shahara da ita. Wa'malu bihi takunu min ahlihi wa addu al'amanata ila man i'tamanakum, ku yi ƙoƙari ku ba da amana ga wanda ya amince muku. Wasilul arhama man qata'akum, ku sadar da zumuncin wanda ya yanke muku zumunci. Kuma yadda fifiko ga wanda baya ba ku girma. Wa idza hakamtum fa'dilu, idan kuma za ku yi hukunci to ku yi ƙoƙari ku yi adalci. Wala tufakhiru bil aba, kada ku dinga yin alfahari da iyayenku. Wala tanabazu bil alqab, kada ku dinga jifan junanku da laƙabubbuka. Wala tumazihu, kada ku dinga yawan yin ba'a. Wala yaghdab ba'dukum ba'dan, kada sashin ku ya dinga yin fushi da sashi. In muka kalli waɗannan wasiyoyi masu girma waɗanda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake yi wa mutanensa, tabbas za mu gane cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yana ƙoƙari wajen kiyaye addinin mutane da kuma kulawa da al'amuransu na yau da kullum da abin da zai je ya dawo. Don haka wannan huɗuba tana daga cikin huɗubobi masu girma, tana daga cikin huɗubobi waɗanda za su ƙara nuna mana fasahar Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu da kuma irin yadda yake ba da himma yake kuma yin ƙoƙari wajen girmama addinin musulunci. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya faɗa waɗanda suke kiyaye addini suke kuma kyautata zamantakewa, yana cewa wa'inu ad-da'ifa wal mazlum, ku yi ƙoƙari wajen taimakawa mai rauni da kuma wanda aka zalunta, wal gharimin, da kuma waɗanda basussuka suka hau kansu, wa fi sabilillah, da waɗanda suka tafi yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah, wa ibn sabil wasa'ilin, da kuma ɗan tafarki da masu roƙo da waɗanda aka ɗaura musu fansa. Warhamu al'armalata wal yatim, ku yi ƙoƙari wajen yin rahama ga wacce take bazawara da kuma maraya.
Wafshu salam, ku ɗaiɗaita sallama. Sannan kuma idan aka yi muku sallama to ku yi ƙoƙari ku mayar da mafi kyawunta. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku dinga taimakekeniya wajen abin da yake mai kyau ne da kuma tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku dinga yin taimakekeniya akan zunubi da kuma wuce gona da iri. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, ku ji tsoron Allah, tabbas Allah Maɗaukakin Sarki mai tsananin, tabbas Allah Maɗaukakin Sarki mai tsananin uquba ne. Wa akrimu dhaifa, ku girmama baƙo. Wa ahsinu ilal jar, sannan kuma ku kyautatawa wanda yake maƙoci, sannan ku gaida mara lafiya, ku yi ƙoƙari wajen raka jana'iza, sannan ku zama bayan Allah 'yan uwan juna. Tabbas Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi huɗuba wacce za ta taimaka wajen kiyaye addini. Yanzu kaga irin ba da zakka da taimakawa mutane, duka waɗannan yana daga cikin kiyaye addini, yana kuma daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci bayansa da su, saboda duk lokacin da aka kiyaye wannan to rayuwa za ta tafi yadda ya kamata. Bayan ya gama wannan bayanai sai kuma ya zo ya fara bayani game da lahira da kuma wuta, saboda ya tsoratar da mutane game da waɗannan abubuwan, wanda dukkan waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da suke nuna mana cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yana kulawa da addini, yana kuma bashi mafaka da kuma tagomashi yadda ya kamata. Yana cewa fa inna duniya qad adbarat wa adhanat bi wada'in. Tabbas duniya ta juya baya kuma ta fara shirye-shiryen yin bankwana da mutane. Wa innal akhirata qad adallat wa ashrafat bittila. Sannan kuma lahira tabbas ta fara sanya fuka-fukanta kuma tana shirin hudowa. Tabbas abin da ya kamata a yi rigaye zuwa gare shi shine aljanna, abin da ya kamata kuma a nisanta shine wuta. Tabbas yanzu kuna lokacin da kuke da dama ta inda Allah subhanahu wa ta'ala zai iya karɓan ayyukan da za ku yi. Duk mutumin da ya yi ƙoƙari ya tsarkake aikinsa a irin wannan lokacin, to Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi aikinsa. Duk mutumin kuma da ya yi takasiri ya tsaya bai yi aiki yadda ya kamata ba, to tabbas ya yi asara kuma ya taɓe, ya kuma cutar da burinsa. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ci gaba da koya wa mutane yadda za su kiyaye addininsu, inda yake cewa fa in nazarat bikum raghbatun fashkurullaha wajma'u ma'aha ar-rahba. Idan kuka samu wani abu wanda yake mai daɗi, to ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata, kuma ku dinga jin tsoronsa. Idan kuma kuka samu wani abu na razani, to ku ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala kuma ku ƙaunaci rahamarsa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa musulmai alkawari cewa zai saka su a cikin aljanna. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin cewa duk wanda ya gode masa to zai yi masa ƙari. Tabbas ni ban ga kamar aljanna ba, wanda yake neman ta za ka ga yana bacci. Tabbas ban ga kamar wuta ba, wanda yake guje mata sai ka ga shi ma baya tanaji yadda ya kamata. Ya ku jama'a, ku dinga tuna lahira, saboda ranar lahira ne za a bayyanar da asararai, ma'ana sirrika za su bayyana. Sannan kuma a lokacin ne za a fito da manya-manyan zunuban da mutum ya aikata. Tabbas mafi abin da na fi ji muku tsoro shine tsawaita buri da kuma bin son zuciya. Tabbas tsawaita buri yana mantar da mutum lahira, kamar yadda kuma son zuciya yana nisantar da mutum daga gaskiya. Tabbas duniya ta fara juya baya, lahira kuma ta fara gabatowa. Don haka ku yi ƙoƙari ku zama daga cikin 'ya'yan lahira in dai har kun samu dama. Kada ku zama daga cikin 'ya'yan duniya, saboda yau ana aiki amma kuma ba a hisabi, gobe kuma za a yi hisabi amma kuma ba a aiki.
Waɗannan abubuwan da muka faɗa a cikin wannan huɗuba wacce take mai matuƙar fasaha, za mu fahimci irin yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake ƙoƙari wajen kiyaye addinin mutane, da kuma irin yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake ba da gudunmawa mai girma wajen kulawa da al'ummarsa, inda yake tsayawa yi musu huɗuba wacce za ta amfane su a lahira. Tabbas idan muka kalli waɗannan abubuwan da ya faɗa, duka abubuwa ne waɗanda suke ƙarfafa addinin mutane, suke tabbatar da addinin mutane, za kuma su tunkuɗe wa mutane dukkan wani abu wanda yake na cuta. Falau udima dinu la'udimal jaza'ul murtaja, inda za a rasa addini to tabbas da sai a rasa sakamako wanda ake fata a ranar lahira. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi waɗanda suke nuna kiyaye addini yadda ya kamata, shine kasancewarsa mai yawan kiyaye salloli guda biyar. Kamar yadda muka sani, salloli guda biyar sun kasance manya-manyan abubuwa waɗanda suke kiyaye addini. Wannan ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya sallah ta zama cewa ita ce farkon abin da za a yi wa mutane hisabi da shi ranar alkiyama. Idan ya zama cewa ta gyaru, to dukkan ayyuka ma sun gyaru. Idan kuma ya zama cewa sallah bata gyaru ba, to sai ya zama cewa dukkan ayyuka su ma sun samu matsala. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa. Ɗansa Alhassan, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito cewa inda yake cewa na zo wajen Aliyu radiyallahu anhu bayan lokacin sahur ya yi, fajalastu ilaihi, sai na zauna kusa da shi. Faƙala inni malakatni ainaya wa ana jalisun, sai yake cewa idanuna sirrin jaye ni a lokacin ina zaune. Qala Alhassan wa kharaja Aliyun wa ana khalfahu, sai Aliyu radiyallahu anhu ya fito a lokacin ni kuma ina bayansa. Ibn Nabbah shi kuma yana gaba gare shi. Falamma kharaja min albab, lokacin da ya fito daga ƙofa na da sai ya kira inda yake cewa ayyuhan nas as-sala as-sala. Ya yi kira yake cewa ya ku mutane, ku yi sallah, ku yi sallah. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya kasance yana aikata haka kowace rana, yana ɗauke da bulalarsa wacce yake tashin mutane sallah da ita. Fa'taradahu rajulan fadarabahu ibn al-Muljam ala dimaghihi, yake cewa kawai sai wasu mutum biyu suka zo suka tara gabansa, sai Abdurrahman bin Muljam sai ya doke shi akan kwakwalwarsa, inda wannan ya sa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya mutu. Wanda wannan ya sa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya mutu. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne game da yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya kiyaye addini, inda muka kawo misalai da yawa waɗanda suke tabbatar da haka. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.